Suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar Kyau, kashi na 32. Na marubuciya Naina Kedi. Samin da ya ganin Sagir ba ƙyale shi zai yi ba ya sa shi daga hannu alamar ya yi saranda. Ganin haka ya sa Sagir ya koma tsakiyar falon ya zauna yana faɗin. Amma Yasamin, na gode sosai, don kuwa idan ka faɗa ban san ina zan kai kunya ba, Allah kuwa. Ya maganar yana dariya sosai, shi ma dai Samin dariyar yake yi. Wai wannan wata kalar magana ce da ba a so mu ji ne, cewar Zuwaira cikin murmushi. Ke dai bar wataƙila ba gaskiya a lamarin tunda kika ga ya ki bari a faɗa mana miji. Jummai ta amshe zancen ita ma fuskar ta washe da farin ciki. Abubakar ne ya ce tunda dai ba a so mu ji shi kenan mun haƙura, idan ta yi wari ma ji ai. Haka suka ci gaba da fira cikin fahimtar juna da maɗaukakiyar ƙaunar junansu. Can wajejen magariba mazajen su Jawahir suka zo su ɗauke su su koma gida, bayan sun shiga ciki an gaggaisa. Rayuwa ta ci gaba da tafiya tana lulawa da mutanen cikin 'yan watanni da suka gabata komai ya daidaita. Abubakar ya koma Abuja da zama domin kuwa a can yake kula da kamfani na Alhaji Samir Lamido. A yayin da shi kuma Yusuf ya wuce Borno State, shi ma ya fara gudanar da SL Group of Companies da ke can Borno State. Shi ma Saminu ya yi nashi gurin a Lagos, yana gudanar da aikin shi na likitanci a babban asibitin ƙasa da ke birnin Lagos. Tuna aka saka ranar bikin Sagir da kyakkyawar shi Suwaiba, sakamakon yadda ya kwazzafa shi ba aure yake buƙata har da kwanciya rashin lafiya na ƙarya duk dan saboda ai mai. A farko Alhaji Samir Lamido ya ƙi yadda haka dole ba yadda aka saka. Daga baya dole da aka saka bikin nashi da Suwaiban shi wacce ta kasance ɗiya ga Alhaji Sale Sama'ila a birnin Kano ta Dabo ko da mai ka zo an fika. Wanda take cikin arewa cikin Najeriya a yankin Afirka. Samin shi ma da zankaɗeɗiyar shi Sadiya wacce ta kasance 'yar Gombe State shi ita. Sai Yusuf da tashi gwanar Yusra 'yar asalin Kaduna State garin gwamna mazauniyar Borno State. Kaf cikinsu Abubakar ne kawai ban da shi a auren, shi ma dai lokacin da aka zaunar da shi ana tambayar shi ko yana da tashi gwanar sai ce waye bai isa aure ba ai. A lokacin dariya Alhaji Samir da ɗan uwan shi ‘yan uwan shi maza biyu suke ta yi suka yi, sannan Alhaji Yahaya da yake yaya a gurin Alhaji Samir Lamido ya ce, Abubakar kenan, ai shi aure da kake ganin shi lokaci ne da shi, idan lokaci ya yi kai da kanka za ka nemo mu, amma tun da yanzu ka ce ba ka isa auren ba, mu za mu baka lokaci nan da watanni 5, kaga lokacin ya yi daidai da auren su Yusufa wata 2 da yi kenan. Tun da wata 3 aka saka lokacin za mu same ka da magana, idan lokaci ya yi ka ce mana baka samu ba, ka yarda mu aura maka ko wace ce? Murmushi Abubakar ya yi sannan cike da girmamawa ya ce, na amince Alhaji, sannan ina godiya. Murmushin manya kawai suka yi sannan aka ƙulla. Rayuwa ta ci gaba da tafiya yadda kullum kwanan duniya lokaci yake kuma raguwa, wanda hakan ke ƙara ƙarfin imani ga masu shi. A can ɓangaren kuwa hakan ya yi daidai da saura sati 2 bikin mutane uku daga babban ahali, yara ga shahararren mutumin da duniya ke damawa da shi, Alhaji Samir Lamido, Jigawa State. Gaba ɗaya ɓangarori biyun shiri suke ba kama hannun yaro ba ga dangin amare ba, haka zalika ba ga dangin angwaye ba, shirin shan shagalin biki ake sosai. Waɗannan suna nunawa, waɗancan ma suna nunawa, ta fannin mutunta juna kuwa abin alkhairi ga juna. Lokaci na ja sosai har aka wayi gari a ranar wata Laraba an ɗaura auren Sagir Samir Lamido da zankaɗaɗɗiyar amaryarsa Suwaiba Sale Sama'ila a birnin Kano ƙarfe 11 na safe, auren da ya samu halartar dubban jama'a.
Na faɗin Najeriya da ma wajenta. Sai kuma Samin Samir Lamido shi ma da tashi gwanar a babban masallacin Juma'a na birnin Gombe State misalin ƙarfe 2:30 na rana. Sannan Yusuf Samir Lamido shi ma a Kaduna State, ƙofar gidan mahaifin amaryarsa Yusra, Alhaji Nazir Sani Sidi. Misalin ƙarfe 4:30 na yamma aka ɗaura auren. Daga nan kuma 'yan ɗaurin aure da kuma matan da suka zo tare aka wuce da amarya Yusra Jigawa State wurin dangin ango, kafin daga baya ita da angonta suka wuce Borno State wajen da yake zaune. Suna isa Jigawa State can cikin dare wajejen ƙarfe 11, don haka ba a tsaya jiran komai ba, aka musu tarba na ban girma, sannan aka sauke su a masauki ɓangare na musamman. Washe gari da ta kama Alhamis, sannan kuma ranar cikan biki aka tashi da sabon shagali wanda aka nuna ainihin al'adar mutan garin. An sha shagulgulan biki sosai kuma jama'a da dangin amare sun ƙayatu matuƙa. Sai da aka kwashe kwanaki 3 ana shan shagulgulan biki sannan komai ya lafa. Zuwa rana ta biyar da bikin gaba ɗaya jama'a sun watse, gida ya rage daga amare da angwaye sai kuma surukai iyayen angwaye. Zuwa dare bayan isha Alhaji Samir Lamido da matan shi Hajiya Harira, Dr. Rahima da kuma Hajiya Zuwairiya. Gaba ɗaya suna zazzauna a katon falon gidan wanda ya gaji da haɗuwa ya sha kayan more rayuwa kala-kala, abin ba magana sai wanda ya gani. Sai ga Yusuf ya shigo, amaryar shi na take mashi baya, fuskar ta lulluɓe da lafaya mai shigen kayan jikinta. Wuri suka samu suka zauna can gefe a ƙasa suka zazzauna, sai ga Samin shi ma da tashi amaryar sanye cikin shiga kala ɗaya suke, ita himar ne dogo da ƙasan jikinta. Wurin zama su ma suka samu suka zazzauna, Samin kusa da Yusuf yayin da amaryar shi ta zauna kusa da Yusra matar Yusuf, su ma suka gaggaisa da Hajiya Zuwairiya. Can sai ga auta Sagir da kyakkyawa amaryar shi Suwaiba, su ma sun shigo bakin su ɗauke da sallama. Cikin shiga iri ɗaya suka shigo, sai faman baza ƙamshi da ƙyalli irin na amare sabbi suke. Kusa da Alhaji Samir Lamido Sagir ya karasa ya zauna, ganin haka ya sa Suwaiba ita ma ta karasa wajen Sadiya ta zauna tana sakarwa juna murmushi yaƙi na rashin sabo. Buɗe taro aka yi da addu'a, sannan Alhaji Samir da matansa suka shiga jero nasihohi akan zaman aure da ladan da ke ciki. Muddin za a daure a yi haƙuri to akwai riba a gaba. Domin shi aure akwai farin ciki a ciki sannan kuma akwai akasin haka. Daga ƙarshe dai aka kuma rufe taro da addu'o'i sannan aka sallami kowa da kowa. Washe gari gaba ɗaya amare da angwaye duka suka watse yayin da Yusuf ya yi Borno State da matar shi, Samin kuma ya yi Lagos State nashi matar, su kuma Sagir da Suwaiba amarya sai wajen ƙarfe 6 na yamma sannan suka bi jirgi zuwa London domin a can ɗin za su ƙarashe karatunsu. Gida ya rage daga Abubakar wanda shi sai zuwa gobe zai wuce Abuja, sai kuma sauran jama'ar ciki su ma dai su Zuwaira, Jawahir, Jummai, Sakina waɗanda suka zo rakiya ga angwaye, sai zuwa dare duk suka koma gidajensu cike da kewar 'yan uwansu. Washe gari shi ma Abubakar Mai Kyau ya bi jirgin safe zuwa birnin Najeriya, babban birnin Najeriya wato Abuja. Da isarsa Abuja ya ɗaura da harkokinsa daga inda ya tsaya, sam baya ma saka maganar aure a ran shi. Domin kuwa ba shi ne a gaban shi ba a halin yanzu, babban abin da ke gaban shi ne gudanar da aikin shi cikin nasara da kuma kyautatawa na ƙasa da shi. Rayuwa ta ci gaba da tafiya tana lulawa da mutane cikin sauri-sauri, lokaci ke wucewa har aka kwashe tsawon watanni 5 gaba. Cikin lokacin harkoki sun ƙara buɗewa Abubakar Mai Kyau ta ko'ina, kuɗaɗe shigowa suke yi gare shi. Dama kuma akwai su waɗanda ba a san su ba adadi ba ma. Suna Abubakar Mai Kyau ba iyaka family da abokanan shi kaɗai ba suka saka mishi sunan, ba nan ya tsaya ba.
A sunan Abubakar Mai Kyau ya zagaye gaba ɗaya ƙasa har ma da wajenta. Abubakar Mai Kyau shi sam ya ma manta da wani yarjejeniya da ke tsakanin shi da Alhaji Yahaya akan batun aure. Gaba ɗaya ya fi mayar da hankalin shi akan gina goben shi. Wata rana Asabar ta kasance weekend, yana kwance saman tirisita da ke katon falon shi yana tunanin yanayin rayuwa ya yi nisa sosai, ya ji ƙarar wayar shi da ke saman center table. Cike da kasalar da bai san ta me ba, ya miƙa hannun shi na dama ya ɗauki wayar ba tare da ya duba mai kiran ba, domin kuwa idanun shi a rufe suke ruf. Ya yi picking kiran sannan ya yi sallama a kasalance. Bai san lokacin da ya miƙe daga zaune ba, 'yan sauran baccin da yake ji da kasala gaba da ya neme su ya rasa. Cikin tsananin girmamawa da ladabi yake gaisar da mahaifin shi da ya kira wayar tamkar yana a gaban shi. Cike da ladabi ya amsa ya ce, "To Abi, insha Allah nan da gobe ina hanya." Yana faɗin haka suka yi sallama ya kashe wayar. Ajiye wayar ya gefe sannan ya yi tsoro yana tunanin abin da zai sa mahaifin nashi mai irin wannan kira na gaggawa, amma duk da tunanin shi ba ya sa so mai komai ba, don haka miƙewa ya koma bedroom. Tun a lokacin ya fara shirye-shirye domin zuwa gobe ya wuce Jigawa State ɗin. Washe gari ƙarfe 1 na rana ta mishi a ƙofar gate na gidansu. Hon direba mai gadi ya wangale gate, sannan a hankali jerin motocin suka shiga cikin gidan. Sai da direba ya daidaita zaman motar a filin ajiye motoci na gidan sannan Abubakar ya fito, jikin sanye da suit ash kala ne ciki shiga, yayin da escort ɗin shi suka tsaya a wajen. Wurin Hajiya Harira ya fara zuwa, mariƙiyarsa, bayan sun gaisa sannan ya wuce gurin mahaifiyarsa wato Dr. Rahima, nan ma suka gaisa kana ya wuce wurin Hajiya Zuwairiya, ita kam sun sha fira sosai, sannan daga ƙarshe ya wuce ɓangaren shi a gidan domin ya huta kafin lokacin dawowar Alhaji Samir Lamido ya yi. Da yamma wajejen ƙarfe 5 Abubakar Mai Kyau yana zaune saman lallausan kafet ya yi zaman cin tuwo, yayin da ya tsaye ya mayar da gaba ɗaya hankalin shi yana sauraron nasihar da mahaifin shi ke mai. Sai yanzu ma da Abi ya ɗauko mishi maganar sannan ya tuna dalilin kiran da aka yi mishi, zancen da ya ɗaya ne, shine maganar aure. Ɗan ɗagowa ya saci kallon mahaifinsa jin tambayar da ya masa, "Ina matar aure? Sai ka ce matan a rami ake samowa." Cikin ƙasa da murya ya ce, "Abi, har yanzu dai ban samu ba, ina dai lalube cikin duhu ne." Murmushin manya Alhaji Samir Lamido ya sani ya ce, "Abubakar kenan, to ai ita mace rufe ido kawai ake a lalubo, idan ba haka ba sai dai ka ƙare a tuzuru baka sani ba." Yar dariyar da bai yi shirin yi ba ta kubce masa, kana ya amsa da faɗar, "Abi, da gaske nake, ko budurwa ban taɓa yi ba." Alhaji Samir ya ce, "Kenan dai kana nufin ka ce ka amince ni na zaɓa maka wacce ta cancanta da kai ko?" Cike da ladabi Abubakar ya amsa da, "To shi kenan Abi, na amince, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi a gare mu." Cike da alfahari Alhaji Samir Lamido yake kallon yaron nashi kana ya amsa mishi da amin. To daga nan dai maganar tasu ta tsaya. Dama ita ce musabbabin haɗuwar tasu a ranar. Zuwa bayan isha'i Abubakar ya bar Jigawa State ya dawo Abuja City ya ci gaba da harkokinsa. Cike da nasara maganar aure da mace kuma ya ajiye a gefe ɗaya, domin kuwa shi nashi ra'ayin har yanzu bai ga macen da ta mishi ba, duk da dai akwai su kala-kala masu bibiyar shi, amma ko kallon kirki ba su ishe shi ba. Abin da ya saka a gaba shine dai gina goben shi a farko. Ranar ta kasance Litinin, a gajiye ya dawo daga kamfani, don haka bayan ya yi wanka ya huta. Falo ya sauko ya zauna saman tiresita yana karanta wani English book, Nigerian Poverty. Wayar shi da ke ajiye gefe ce ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. Ɗaukar wayar yana dubawa, saƙo ne daga Abi. Abin da ke cikin saƙon. Da farko dai hotuna ne guda biyu na wata Kyakkyawar matashiyar budurwa ɗaya tana sanye cikin shigar likitoci, ta ɗaura lab coat a saman kayan jikinta. Babu hijabi a jikinta, sai wani farin abu da ta yi rolling kanta da shi, tana murmushi. Na biyun kuma tana ɗakin kula da yara ne cikin asibiti, da alamar likitan yara ce, shi ma dai tana murmushi aka yi hoton, sannan shi ma da hijabi a jikinta, sai mayafi da ta yi rolling da shi. Kyakkyawa ce ajin farko, don kuwa ta mallaki dukkan wani abu da ya kamata a ce mace wacce ta amsa sunanta mace tana da shi, kuma da alama za ta yi fara'a da kirki, tunda gashi duka murmushi take lokacin da aka. Cikin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects, nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.